Sau da yawa idan manzon Allah zai magana da manzon Allah, Allah zai magana da manzon Allah, to sai ya dinga yin zance da shi kamar babu ɗan aiki, ma'ana kamar babu wani tsakanin Allah da annabi. Domin yanzu idan na kalle ka na ce wani ba ni na aike ka ba, to inda wani ne kamata in ce wani ba ni na cewa wane ya zo ya same ka na aike ka ba guri kaza ko abu kaza ko yin abu iri kaza ba. Amma Allah da ya tashi ba haka ida manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya ce masa alam nashrah laka sadraka, kaji ba, sai ya sake cewa wa wadana anka wudraka, sai ya sake cewa allazi anqada zaharaka wa rafa'ana laka zikraka, fa inna ma la usri yusra, inna ma la usri yusra. Sai ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Wato a cikin ayar Allah sai da ya kala lamirin mukhadab guri huɗu. Shi yasa malamai suka ce kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zantuka da yawa da mutum zai yi in ya fiye kira, to rashin ladabi na iya zuwa. Har gwanda i nemar da wani suna da zai zama laƙabi ne ko wani suna na kara ko wani suna na alkunya tsakaninsa da Annabi Muhammadu. Yace domin ga Allah zai magana da manzon Allah, sura guda ce Allah ya saukar, kuma surar tana magana akan manzon Allah, amma duka a cikin surar ba inda Allah ya faɗi sunan manzon Allah. Kawai ya neman magana ne da lamiri na mukhadab, kuma surar abin da yake cikinta shine wato girmamawa da baiwa da karamci da taimako da inaya da minna na Allah zuwa ga Annabi Muhammadu. Domin cewa alam nashrah laka sadarka, shin ya Rasulullahi baka ga cewa mun buɗe kirjinka, mun sanya kirjinka ya zama mai faɗi, faɗi irin faɗin da ƙirji zai iya ɗaukan kowanne irin abu ba, kowanne irin abu. Shi sa malamai suka ce ko mutum ne je taro yana so zai jawabi, amma yana cikin firgici da tsoro da takurewar ƙirji, yana jin kamar ba zai iya yi ba, to zai dafa kirjinsa ɓangaren hagu ya buɗe hannunsa ya karanta alam na sharaha laka sadaraka daidai nan gurin ya kafa tara, to Allah zai sakan masa ƙirji, zai sakan masa harshe, zai ba shi nutsuwar zuciyarsa. To sai ya ce alam na sharaha laka sadaraka wa wadana anka wuzraka, ya Rasulullahi duk abin da ya nauyayi bayan ka, allazi an qadda zaharaka, duk wasu nauyace nauyacen da suke nauyaya bayan ka, ya Rasulullahi mun soke maka su. Me wa wadana anka wuzraka? Shine nauyin da ka ɗauko na annabta, ya Rasulullahi duka mun taimaka maka ka sauke shi. Sai ya ce allazi an qadda zaharaka, wanda ya nauyi bayan ka. Domin wa wadana anka wuzraka uzurin laifi ne, shugaba ko bai da shi. Shi yasa sai ake haɗe ta a dunkule, sai a ce wa wadana an kaudharaka allazi an qada zaharaka. Mun taimaka ya Rasulullahi wajen sauke nauyin nan da ya nauyayi bayan ka. Me nauyin da ya nauyi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine isar da saƙon Allah. Shine ce wa wadana an kaudharaka allazi an qada zaharaka, sai ce wa rafa'ana laka dhikraka kuma a wani guri daban. Shi kuma wa rafa'ana laka zikraka yana nufin me? Mun ɗaukaka ambatanka ya Rasulallahi. Wato in ka kalli siyaƙin kafin ɗin duk da Allah ya faɗa, to yana magana ne akan faɗan daraja da kima da martaba da matsayi da alfarma irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka tara Alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah baya kawo sunansa, ye masa laƙabi da suna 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 kusan guda tara daban-daban da su Allah yake kiran manzon Allah da shi. Allah yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suna Muhammadu. Shi wannan sunan duk inda Allah ya faɗe shi, to wani zance ne mai matuƙar muhimmanci da Allah yake so yi wa kauni dalla-dalla ta gane da wa yake magana da kuma wa zai magana. To in Allah ya tashi a wannan guri sai i faɗi sunan manzon Allah. Amma duk gurin da ba wani abu ake so a bayyana maka na ka gane da wa ake magana ba, to Allah sai ya tafi da laƙabi. Yanzu kamar inda Allah yake faɗan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa kafa billahi shahida, ya ce na ishi in zama shaidarwa Muhammadu Rasulullahi, Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne.
Ka san yau ko akwai mutumin da ko shi kaɗai a unguwarku ya ce ni ne shaidar wane, to dukkaninku za ku yarda da wannan. Ba dan yanzu da abubuwa suka zama abin da suka zama ba, amma duk unguwa ana da wani dattijo ko wani mutumin kirki ko wani mai kaza mai kaza wanda in ya faɗa za a yi magana da yawun kowa. In ya fito ya ce ni ne shaidar wane ko ni ne ɗin wane, kowa zai yarda. Yanayi da zamani da abubuwa da suka zo, Allah ya laddafa mana kawai. Amma Allah da kansa ya ce wakafa billahi shahida, na ishi shaida ni kadai, Allah na isar masa shaida, Muhammadu waye? Rasulullahi, cewa shi annabin Allah ne. Kaga nan wani zance ne da Allah yake so ya bayyana. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani daga cikin annabawan Allah kaf da Allah ya turo wanda Allah ya ce ni ne shaidar wani, ni na aiko shi, ko ni ne shaidarsa ɗan aike na ne, sai annabi Muhammadu. Shi da rake faɗa kawai kafa billahi shaida, ya ce kawai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu shine ma kana Muhammadun naba ahadun min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Shi kuma wannan ya sauka ne akan wa? Akan sayyidina Zaid dan Harisata, Allah ya kare da gare shi, da shi lokacin da yake tabanni da sunan manzon Allah. Lokacin da sayyidina Zaid dan Harisata ‘yan uwansa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce masa, to mun zo gurinka ka ba mu Zaidu fansa, ko ka ‘yantar mana da shi mu tafi da shi, ko ka ba mu fansarsa mu tafi da shi mu fanshe shi. To sai manzon Allah ya ce ku je ku tambayi Zaidu in ya yadda. Suka je suka samu Zaidu suka yi magana da shi. Zaidu ya ce wallahi bai yadda ba, zai iya barin Annabi Muhammadu ya bi iyayensa ba. Har daga ciki suna ce masa wannan shine wanan ka fa, wannan wanan ka ne. Ya ce wallahi ko ku suwaye kuka zo gurina ba zan iya ƙyale ku, ba zan iya barin annabi in bi ku ba. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo suka same suka gaya masa, to kaji kaji yadda muka yi da shi da Zaidu. To shine manzo Allah ya tara sahabbai ya ce to ku sani daga yau Zaidu ya zama ɗana, daga yau Zaidu ya zama ɗana. Wata ruwaya ta ce har manzo Allah yana gaya musu ya ce ku sani daga yau idan Zaidu ya riga ni wafati zai ci gado na, in ni na riga shi zan ci gadonsa. To sai aka yi ta yawo ko ina, shi da kansa sai koma yana faɗan sunansa Zaidu bin Muhammad, yana cewa Zaidu ɗan Annabi Muhammadu, yana jin daɗi a ransa duk inda ya zaga yana Zaidu ɗan manzon Allah. Kuma ko ni ko kai dole kuwa ya ji daɗi, domin ka san uba ne da ya fi uban kowa. Domin yau aka ce maka kai ne Zaidu ɗan wane kuwa na ɗan Muhammadu, to ai daraja ta ƙare, alfarma ta ƙare. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya wafati, haka ya faɗa, da ya man wanka ya sa mal mayafinsa aka rufe shi masalla, ya ce da ya sa shi a kabari ya ce in an tambaye ka waye Allahnka ka ce Allahn babanka, an ce waye annabinka ka ce babanka. Yace sai na Umar har sai da ya fashe da kuka, ya ce wa nake da shi kamar manzon Allah, da yawan an tambaye ni zan ce waye annabinka in ce babana, ya ce ba zai yiwu ba. Kuma dole a tambaye ka, sai an ce ma mata qulu fi hadha rajul salih, me zaka ce akan wannan bawa na Allah? Sai an tambaye mutum a cikin kabari. Amma a wannan lokaci ya dinga yawo yana sunana Zaidu dan Muhammadu, Zaidu dan Muhammadu, sai da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayin nan da take cewa ma kana Muhammadu naba ahadun min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Har ma dan Allah ya dada goge tabanni da ya ce daga yau manzon Allah ba baban kowa ba ne, amma sai Allah ya gwari gwari min rijalikum, daga mazajenku, daga mazajenku. Sai ya ce walakin rasulullahi, a ku sani shi annabi na ne na Allah, ni na turo shi kuma na sanya shi ya zama cikamakin annabawa. Dan Allah duka ya daɗa goge tabanni, yana zaune da matarsa ma Zainab bintu Jahashin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yayi izini ya ce ya sarke ta, manzon Allah ne zai aure ta, kuma haka aka yi. Kaga wannan dalili ne mai ƙarfi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan kuma ya ayyana haka a cikin haka, ya ayyana bayyana sunan Muhammadun ya fito kai tsaye. Ko kuma gunda Allah yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khallat min qabli rusuli afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, inja Allah. Wannan ma Allah yana magana ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar kuma.
Kuma shine kalmar da annabi a sayyidina Abubakar ya amfani da ita bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka samu wasu da yawa daga musulmai suka dinga cewa to su sun daina musulunci, sun bar musulunci, sun daina kaza, sai karanta musu ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khallat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabihi fa man yanqalib ko ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirina. Allah madaukakin sarki ya ce ku sani shugaba alaihi salatu wassalam bai kasance ba sai annabi ne irin annabawa kamar yadda suka gabata da gabaninku. Wannan annabi kowanne ɗayan biyu ne, zai iya yin wafati, zai kuma iya zuwa ya yi shahada a filin daga. Amma Allah ya ce wanda duk ya bar musulunci bayan yana ciki, bala ya Allah shai, ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma wasu yajizallahu shakirina, Allah Maɗaukakin sarki yana yin sakamako ga masu gode masa. To duk inda Muhammadu ta zo zaka ji wani zance ne na musamman Allah ya ɗauko yake so yi magana a kai. Amma in ba wannan ba ne ba, to sai dai ka ji ya ce mai ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudathiru, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyu. Haka zaka ji Allah madaukakin sarki yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ji yana ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa bi iznihi wa sirajan munira. Zaka ji da a dunkula Allah sunansa yake faɗe, amma in ya faɗi sunan kuma ba zai faɗi ainihin sunansa ba, sai ya masa kara a cikin sunansa. To Allah baya faɗan sunan manzon Allah. Shi saka Allah Maɗaukakin sarki wato ya sharɗanta kar ku dinga kiran manzon Allah irin yadda kuke kiran junanku. Haka Allah ya ce, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kar yadda kuka saba kiran ƴan uwanku da jama'arku, kowa in ya samu abokinsa kwalla mai kira wane wane. Allah ya ce haramun ne ku yi annabi Muhammadu wannan. Shi yasa Allah ma ya ja layi ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairul lahum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ban yadda wani ya dinga kwalla manzon Allah kira ba. Shi yasa zaka tarar wata rana wani mutumi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin jama'a, sai ya kwalla daga ƙauye, sai ya ce wane, da ƙarfi ya faɗi sunan manzon Allah. An ce sai manzon Allah da ya juyo ya kalle sai ya ce masa gani na, ko kuma da wata kalmar irin wannan ha amsa masa da irin nawa sautu, irin sautin da ya kira manzon Allah. Manzon Allah da ya tashi amsa masa, sai amsa masa da irin wannan sautin da ya kira yayi mar dan ya samu tsira, ya samu kuɓuta gurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa zaka ko kira za su yi, Laraba ba su fiye kiran manzon Allah da wannan ba, ce masu ke wa Muhammada, ba yawa ne ba, wa Muhammada haka suke kira, wa ba sa cewa yawa ne, saboda wancan jallayin da Allah Maɗaukakin sarki yayi akan kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah ƙasashen musulmi, musamman munan ƙasar Hausa, yana da wahala a sa mutum suna Muhammadu kaga ana iya kiransa da ƙarfi. Yana da wahala in dai mutum sunansa Muhammadu kuma aka bar shi da wannan sunan tsingiragi, ba laƙabi, babu wani kinaya, yana da wahala kaji ana kiran mutum suna a ce Muhammad ƙarfi a faɗa wane, ba fiye yi ba. Yana yi wa mutane nauyi. Shi yasa mafi yawanci za ga an sa mutum Muhammadu sai a yi masa laƙabi, ko a sa masa Muhammadul Bashir, Muhammadul Nazir, Muhammadul Mashruq, Muhammadul Hafiz, Muhammadul kaza. Duk wanda za a kira za ka ji in za a yi masa suna laƙabi to ba a faɗan sunan Muhammadun kai tsaye, sai an yi masa kara, sai an saka wani suna da zai zama wakili a kira shi da wannan madadin sunan. Yanzu ko kamar su majabaki su 11 ne ko? Ko? 12 ne ma, na rage ɗaya. Kuma kowa Muhammadu ne ko? Ko? Kowa Muhammadu ne. Shi majabaki Muhammadu Sabi ko? Shi ne na bakwai. To misali, ai kaga da daɗi, aƙalla dai kawai sunansu a haka yake. Kamar yadda wannan yake kawowa, wato Ibnu Adala al-Iskandari ya ce akwai mutumin da ya kawo, Allah ya bashi ‘ya'ya guda 30, duk 30 ɗin sunansu Muhammadu, shi bai musu laƙabi ba. Su da kansu suka dinga yi kansu laƙabi. Kawai mutum ya tashi, shi da ya sa sunawa Muhammadu, amma kowanne yaro in ya tashi kawai yana tashi, ko iyayen su yi man laƙabi, ko kuma me su da kansu in ta tashi su dinga yi kansu me Wani laƙabi da wani suna da za a gane, amma yana faɗan sunan Muhammad to su yana nufin kowa a yayansa kawai. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan sunan shine mafi girman suna daga sunaye da Allah ya bashi, kuma shine sunan da Allah ya ɓoye shi. Duk da malamai suna cewa kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗe, kamar yadda wato Ibn Kasir yake faɗe, cewar lalle an yi wasu masu suna Muhammadu guda biyu ko guda uku, amma su wannan masu suna Muhammadun da aka yi ba su yi tsawon rai ba. An yi su da aka haife su aka samu sunan dan kwaɗayin su zama masu wannan suna, ko ba su yi tsawon rai ba. To shi ɗaukan sunan Muhammadu kafin bayyanan manzo Allah, Allah bai bar wata halitta ta ɗauka ba. Duk wanda isa wa ɗansa suna Muhammadu kafin bayyanan manzo Allah, to baya tsawon rai, mutuwa yake. Kamar yadda malamai suka ce ma wanda aka sa ɗin ba su da yawa. Ai kamar yana ba da labari wani mutumi ne shi ma aka yi dace ya haihu, matarsa ta haihu ran 12 ga watan Rabiul Awwal, kuma aka yi muwafaka 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin ya zama Litinin ne, kuma aka zo ran suna ya sa ɗansa Muhammadu. Ana yin suna aka sa Muhammadu, ba da ɗan ya koma. So da to ai ba zai iya ɗaukan wannan aikin ba. Aikin na Muhammadu ɗan Abdullahi ne, shi kuma babansa ba Abdullahi sunansa ba, kaga ba zai iya ɗaukan wannan aikin ba. Saboda haka ana neman waye Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, to shi ba shi ba ne ba. Shi yasa aka yi muwafaka duka da wannan, amma ana yin muwafaka kuma ana saka ɗan yi wa fatiyar rasu. Dan a gane sirrin sunan shine na Muhammadun ne. Shine Abdullahi ɗan Rawahata yake cewa wa shukka lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Allah madaukakin sarki ya tsago sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sunansa Mahmudu, wanda shine aslan wato mai yawan godiya ga Allah, li yujillahu dan ya girmama shi, fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Yace shi Ubangiji Mahmudu, shi kuma wannan Muhammadu. Kuma sannan shi wannan sunan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Muhammadu, saboda shi ne sunan da yake mafi girma, mafi nauyi da alfarma a cikin sunayen manzo Allah, shi ya saka shi ne sunan da duk abin da ya shafi ibada da shi ake yi. In za a shigo musulunci sai an faɗi sunan Muhammadu. Allah bai ɓoye an ce Ahmadu ko Mahamudu ko Hamidu ko Mustapha ko Nazu, a sai ka ce Muhammadun nan. Sannan idan za ka shiga ibadarka ta sallah, ba za ka shiga ba sai da sunan wa? Sai da sunan Muhammadu, domin za ka iƙama da Muhammadu a cikinta. A idan za ka yi sallar kai, za ka kira sallah da sunan Muhammadu. In za ka tada sallar sai ka faɗa da sunan Muhammadu. In za ka idar da sallar sai ka dai sunan Muhammadu ne a ciki. Dan ka gane shi Muhammadu a gurin Allah sunan suna ne mai daraja. Allah bai sanya Muhammadu dan ai wasa da wannan sunan ba. Kuma duk mutumin da aka same shi da wasa ko raini ko magana marar daɗi akan sunan Muhammadu, ba shugaba kawai iya sunan, to wallahi tallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. In dai mutum zai kalli sunan Muhammadu yayi wasa, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Shine suna guda ɗaya jal da a cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya bashi zibi da ma'auni da ɗori da lissafi daidai da sunan Allahu. Allahu shine ismullahi al'azam, shine sunan da Allah bai yadda a ara wani ba, sunan da kuma bai ara wani ba, kuma bai yadda wani ya amfani da shi ba. Kamar yadda za ka iya cire Abdurrahim a ce Rahimu, za a iya cire Abdulhadi a ce Hadi, da ana faɗe. Amma Abdullahi duk rawar kanka baka isa ka cire Abdu ka sa Allahu ba, duk yadda kake. Shi yasa an samu waɗansu wai don su gwada wa nuna Allah muna son ka, sai suka haifi ɗa sai suka sa masa Allahu. Suna saka ɗan ya dinga mutuwa. Duk wanda suka haifa sunansa Allahu, Allah ya ce to ba zan bashi rayu ba. Dan ba a wannan sunan a haɗa shi da wani sai ka sa Abdu dole, domin shi Allahu Allahu ne kawai. To sai ya faɗi Muhammadu da Muhammadu kaɗai, harafin sunan Allahu huɗu, harafin sunan Muhammadu huɗu, kuma Allahu yana da shadda, Muhammadu yana da shadda a kansa. Shikenan, ba wani sunan annabi da yake da wannan. Musa huɗu ne babu shadda, Isa huɗu ne babu shadda, Haruna huɗu ne babu shadda, Dawuda huɗu ne babu shadda. Duk kai ta faɗan hurhudu hurhudu hurhudu, amma babu wannan shaddar a kansu.
Amma Allahu Muhammadu, in ka raba su biyar biyar za su koma. Ba wanda yake da wannan in ba sunan Annabi Muhammadu ba. To shi yasa Allah yake wa sunan kara, shi yasa Allah yake kallon sunan da daraja. Shi yasa malamai suka ce wallahi yadda zaka ɗaga hannu ka ce Allah Allah Allah, kamar yadda Allah ya ce wanda zai roƙe ni ya faɗi sunana sau uku, Allah ya ce zan ce faɗi in baka take. Ya ce to da mutum zai ɗaga hannu ya faɗi sunan manzan Allah sau uku, ya ce Allah dan me wannan sunan? Ya ce to yadda Allah zai ma da sunan Allahu zai ma da sunan Muhammadu. Saboda matsayi da daraja da suna da alfarmar da yake da shi, shi yasa ya zama shugaban kowa, kamar yadda Busiri yake cewa Muhammadu sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul kaunaini. In dai halitta ka akai, to Annabi Muhammadu a gaban ka yake. Wa saqalaini, in dai kana da hankali to ba a buƙatar a gaya ma Annabi Muhammadu shugaban ka ne, kai da kanka ya kamata ka ce manzo Allah shugabana ne. Domin ni da kai ka san wanda ya fi wani, ka san an je gu akwai wanda an ce ana neman shugaba dole ka nuna shi, dole, saboda Allah haka ya halitta. Ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, akwai wane ya fi wane, wane ya fi wane. Ko kai a ranka baka yadda an fi ka ba, to mutan gari sun yadda wane ya fi ka, shikenan magana. Saboda haka kaga dole zuciya ta me ta karɓa ma dan ta zauna lafiya. To irin wannan shine abin da yake cewa sayyidus saqalaini. Dole in ka kalli shugaba kai ka san manzo Allah, ba a buƙatar ka ce annabi ya fi ka, ko ka faɗa ko baka faɗa ba ya me ya fi ka. Domin asalin manzo Allah ya ce ana sayyidu walad adam wala fakhara. Wai lokacin da manzo Allah ya ce ni ne shugaban ƴan adam ba alfahari, wato da nubuwa da siyada ta motsa shugaba, sai ya ce to ana sayyidu wala ana, ya ce Adamu wa man tahtahu duna liwa'i, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, Adamu wa man dunahu. Da can ya ce ana sayyidu wala da ni ne shugaban ƴaƴan Adamu. Kaga manzo Allah ya cire banda Adamu kenan ko? Tunda cewa shugaban ƴaƴan Adamu, to shi Adamu ai shine shugaban. To ran nan ko shugaba sai ya ce Adamu wa man tatahu wa man dunahu tahta liwa'i yawmul qiyamati. Yace daga Adamu har wanda ya biyo bayan Adamu duk yanzu suna ƙarƙashin tuta ta ranar kiyama. Kaga magana ta ƙare. Can ya ce ‘ya'yan Adamu, nan kuma ya ce to Adamu wa man dunahu, Adamu da duk wanda yake bayan Annabi Adamu, to ni ne shugabansa, ni ne shugabansa. Shi yasa wannan malamin yake cewa, wato Yusuf Nabhani ne yake cewa justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wa rawu. Yace ya ishe ka cika alfahari ya Rasulullahi, justa qadaran fama amamaka khalqun. In dai mutum sunansa halitta, to ya Rasulullahi kana gabansa. Fawqaka Allah, wanda yake gabanka yake samanka Allah ne kadai, wal baraya duk kaunu kuma tana bayan ka ya Rasulullahi. To tsakanin Allah da Annabi Muhammadu da girmamawa, kuma Allah baya faɗan sunan manzo Allah ya nemi kara, sai wannan guri guda huɗu kadai da muka faɗa Alƙur'ani, a nan ne Allah ya faɗi sunansa. Amma banda nan babu, sai dai ba shi laƙabi ko ya faɗa ma irin su Ahmadu, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, wa min ba'di yati min ba'di ismuhu Ahmadu, ko wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yace in ba irin wannan ba, to sai dai ka ji ya ce mara abdu. Shi ko abdu yana cikin sunayen da manzo Allah da kansa ma yake jin daɗi. Allah ya ce subhanallazi asara, sai ya ce me bi abdihi, ya ce abdu ya ce mar, ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu me iwaja. Allah ya ce annabi Muhammadu abdu, ko tabarakallazi nazzala alfurqana me ala abdihi liyakuna lil alamin me nazira, inja Allah. Ko Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, ko kuma Allah madaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu. Wannan kada ya isa girma, kamar yadda alƙali ya lece ya ce cewa ya alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai isar wa bawansa annabi Muhammadu ba? Allah ka isar masa, domin duk wanda ya jazare da manzon Allah sai da Allah ya tsinka zaren nasa, kuma sai da Allah ya nuna annabi Muhammadu bayansa. Manzon Allah bai wafati ba sai duk wanda ijazare da annabi Muhammadu na ƙiya sai da Allah ya kai shi ƙara. Kowa sai da Allah ya kai shi ƙara. To da haka ba wani wanda manzon Allah ya ja da annabi Manzo Allah ya wafati ya bashi. In dai yana cikin kitatuman mutanen da suka fito da manzo Allah daga garin Makka, to Allah yau manzo Allah ɗayan biyu a kansu. Ko ya kai su ƙar, ko kuma sun zo sun koyar da kansu a gaban annabi dole. Domin ragowar da basu mutu ba bayan an kashe mafi yawancinsu a yaƙin Badar, wanda basu mutu ba ragowar dukkaninsu da manzo Allah ya zo ya fato maka, duk sun zo sun cire hula, sun cire rawani, sun zauna gaban manzon Allah. Sun haƙura sun bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Din da zaka ji Allah yana gaya manzo Allah irin wannan suna ne dan ya girmama shi. To haka shi yasa ya ce masa alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wuzraka alladhi anqadha zahraka. Haka Allah ya gaya masa. Na'am.
نعم. قال شرح
Sai inda Allah yake cewa fa iza faragata me fansab ko wa ila rabbika fargab. Wannan ma muhimmiyar magana ce. Fa iza faragata fansab, Allah yana cewa Rasulullahi idan ka gama fansab ka zauna. Idan ka gama mai ibada wa ila rabbika fargab, ka roƙa gurin Allah. To wannan su ne ayoyi da ake kafa hujja da su na yin addu'a da ake yi a masallaci. Ka san wasu ba sa addu'a ko? Tana assalamu alaikum kawai sai ya ja zakinsa sai ta yi sun ya tafi. Amma Allah ya ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Fa iza faragta min ibadika, idan ka gama wannan ibada da kake ta sallah to fansab, Allah ya ce ka zauna. Ka zauna. Wa ila rabbika fargab, ka roƙa gurin Ubangijinka. Shi sa malamai suka ce yana daga gurin da Allah yake amsa addu'a kai tsaye akwai lokacin idar da sallah. Ana assalamu alaikum to ka zauna kai addu'a, domin umarni ne na Allah ai. Allah ne ya umarni, yayi umarni ya ce a zauna a yi roƙo a roƙe shi. Yana nan ma yana ji mai wannan littafin ta'alimi yana cewa yana daga abin da yake janyo ma talauci gaggawa fita daga masallaci. Ana assalamu alaikum kawai mutum yadda ka san zungurarsa ake yi dir kawai sai tashi ya fice. Addu'ar da mutum zai tsaya ya yi wa kansa ko yi wa jama'a ko sai ya kasa yi. Yanzu kamar kullum ina maimaita addu'ar da ake a masallacin nan, wallahi addu'a ce wanda duk wanda ya zauna kowa ka ya kamata ya zauna yi, domin za a yi salati ga Annabi Muhammadu. Na biyu za a ce qul huwallahu kafa uku, sai a ce ga walidanmu iyayenmu. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya ɗaga hannu ya yi addu'a bai sa iyayensa ba to Allah yana yanke masa ƙarfin addu'a tasa. Duk mutumin da ya ɗaga hannu ya yi addu'a, in ji manzo Allah, yana addu'a yana sa iyayensa, to Allah yana amsa masa, yana tsoyaita ransa kuma yana ƙara masa arziki. Shi yasa kar ka sake ka ɗaga hannu za ka yi addu'a baka faɗi mahaifanka ba. Kana ɗaga ka ce to Allah mahaifana kaza, to za ka ƙul huwallahu ƙafa uku, sai a ce ga walidanmu, sai a yi ƙul huwallahu ƙafa uku, sai a ce a yi ga kawunanmu ko, sai a me, sai a yi ayatul kursiyu da li'ilafi ko, haka yake ko, ayatul kursiyu da li'ilafi, sai a yi ta dan neman tsari a kanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Sai kuma a yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To kuma hasbunallahu daman ganiyun ce an tare, ta wadata gabaran sai an ce ma me ake so a ce a hasbunallahu. Sai ai kuma inna a ɗaya ne ko alam nashara kafa uku. Ita kanta alam nasharar da ake yanzu ita muke ma magana ai ko, alam nashara laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi anqadha zahraka wa rafa'ana laka dhikraka inna ma la usri yusra, inna ma la usri yusra fa iza faragta fansabu ila rabbika faragab. Ana yin ta yanzu na faɗa, mutumin da yake da kuncin zuciya yana so ya jawabi ya kasa zai yi ta. Mutumin da yake neman arziki da buɗe gurin Allah zai yi shi. Sannan kuma an gama sai a ce me? Fatiha da salatul fati. Ita kuma Fatiha da salatul fati, duk wanda yake batijja ne ko yake bin harka ya san me Fatiha da salatul fati da kunsa. Ita kadai Fatiha da salatul fati sirrinta ya isa. Ita kadai, ita kadai. Shi yasa zaka je wani lokaci in an je gaban malamai ko shehunai baki sun zo kawai sai a ce to Fatiha da salatul fati. Shikenan kawai ku yi Fatiha da salatul, ma'ana wannan Fatiha duk kawai kowa ya halarto bukatarsa ta shiga cikin Fatiha da salatul fati. Kawai Fatiha da salatul sai a shafa. Shi yasa Shehu Ali al-Harazimi yake cewa na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ai idan ka ce Fatiha da salatul fati ko ta buƙatar ba so ka sake kawo, kawai kayi shikenan, har wacce za ta zo ma duk ta fada ciki, wacce za ta zo ma a nan gaba ita ma ta shigo ciki kawai. Saboda me? Saboda sirrin da yake cikinta. To irin ta munan muke zama muke ko sarkin ladanai duk sanda aka zauna ita zai to sai ga mutum sai ka kasa gane to gaggawan me kake, in ka je me za ka yi irin wannan din babu. Eh, kawai sallace to ai bisa dole kamar da ka faɗa malam ba saboda mafi yawanci mutane zaka suna ka sauke nauyi, barin je sauke wannan nauyi. Wato shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yana daga alamar mutum ya samu matsayin imani shine ya ji sallah tana daɗaɗa masa rai. Ai haka annabi ma ya ce ko waju'ilat qurratu ayn bis salat. An sanya farin ciki na, an sanya jin daɗi na kawai lokacin da nake sallah. Duk mutumin da ya tashi zai sallah ya ce bari in sauke nauyin nan, to har yanzu yana nan a musulmi, har yanzu musulmi ne. To haka mutane ake ko wallahi ban yi isha'i ba, bari in tashi in sauri in yi kaddare mun, na gaji wallahi, bari dai in sauke. To kaga kenan wai irin tsakaninka da Allah akwai dole kenan ko irin dolan nan yi maka. To daga inda mutum ya fara wannan bai ji tana masa daɗi ba, to fa bai shiga cikin zarin mumini ba. Shiga zarin mumini shine lokacin da ka tashi za ka yi sallah, to ka ji a ranka cewar zan yi gani da Allah ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani lokaci da bawa yake kusa da Allah sama da lokacin da yake sallah. Domin kana cewa Allahu akbar ka daga hannunka, to idan haka kai to na kifa duniya da duk abin da yake ciki, yanzu ga na ga Allah a tsaye ina kallonsa, wato yana kallo na, ni kuma ina tsaye gabansa. Haka ya ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka ba shine in ko mutum haka ye, to ana nufin wai ya ɓaɓɓako duniya daga ƙasanta har sama ya wurga ta baya. To yanzu na baki ke duniya, na koma gaban Rabbul Izzati. To ko irin yana yawan faɗi irin yadda mata suke ko kasan su kuma nasu dama wani irin haka suke Allahu akbar, ko kuma mutum ya Allah zaka tara in mace za ta yi, yana da wahala mace ta yi kabbara haka ko mafi yawanci sai ta juya ta nan, sai ta malkwaɗa ta a haka, in ta malkwaɗo ta to kuma sai ta dare ita, ko kuma ta dare ita a haka. Amma maza su ne suke yin ko su haka Allahu akbar, kamar yadda manzo Allah ya ce in zaka daga hannunka har zuwa manki bai, ka zo da shi kusa da kafaɗinka, Allahu akbar haka. Duk da mu ma ba hakan muke bai yanzu ko yawanci kawai Allahu akbar. Oh, kuma dai tunda dai Allah dai aka nufa shikenan Allah ya wadatar, Allahu akbar. To in haka kai haka, to na kifa duniya yanzu na ajiye ki a gefe, na koma daga ni sai Allah. To sai fa ka fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan fa duk ko duk kirari kake wa Allah, kirari kana cewa Allah kai ne abun godiya, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ban da wanda zan gode wa sai kai, domin gashi ka yadda zan tsaya in gaishe ka in yi ibada a gaban ka. Shine fa alhamdulillah. Kuma amanul li zawalin ni'mati. Manzo Allah ya ce idan kaga kana cikin wata ni'ima kaga tana tarawa za ta gudu, manzo Allah ya ce to ci ta alhamdulillah. In dai ka riƙe alhamdulillah to Allah zai riƙe maka ni'imarka. Haka manzo Allah ya ce alhamdulillah amanul li zawalin ni'mati. Alhamdulillah tana riƙe ni'ima ba ta guduwa. To ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce arrahmanir rahim, Allah kai ne mai rahama a duniya, kai ne mai rahama a lahira. Ma'ana Allah ka ba mu rahamaka a duniya, ka ba mu ita a lahira. Maliki yawmiddin. Allah kiyaman nan da kowa yake cikin firgici zai je ta, Allah kai ne mamallakinta. Shine maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah gashi na tsaya a gaban ka, kai zan bautawa, kuma ina neman taimakon ka. Allah rarrauna ne ni. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da ni tafarki mai madaidaici. Ihdinas siratal mustaqim. Wanne irin tafarki? Siratal lazina an'amta alaihim. Allah irin tafarkin mutanen da kai musu ni'ima da baiwa, shine tun daga kan salihan bayi zuwa kan annabawa, shine an'amta alaihim. Sai kuma ka ce ghairil maghdubi alaihim. Allah ba irin hanyar waɗanda ka tsine kai fushi da su ba. Wala dhalin. Sai kuma ka ce me? Amin. Ina roƙo Allah ka amsa mana. Shine ma'anar amin. Shi yasa ana addu'a ba a buƙatar sai ka maimaita. Idan mutum yana addu'a yana Allahumma kaza Allahumma kaza, kai kuma kai ka ce amin. Duk wanda ya ce amin Allah zai bashi irin abin da ya ba wanda yake yin addu'ar. Ba ma za ka tara ana addu'a maimakon mutane su ɗaga hannu su ce amin, kawai mutum sai yadda hannunsa yana zaune kawai jira yake, ana gama ya ɗaga haka ya shafa. Haba Alhaji, wallahi ka kasa gane me hikimar haka. Ai in dai ana alhamdulillahi rabbil alamin, to kai ma daga hannunka. In ka daga duk abin da Allah zai ba mai yi, to irinsa zai baka. To kuma haka amin ta sallah. Manzan Allah ya ce man wafaqa ta'aminuhu ta'aminul mala'ikati. Lokacin da liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to so ake masallaci ya rude da amin.
Kuna cewa amin, duk wanda lokacin da zai ce amin mala'iku suka ce amin, to duk laifin da ya Allah ya gafarta masa. To tsakani da Allah, ko cewa aka an gafarta ma laifin da kai tsakanin sallar ɗazuwa ta yanzu, ai sai mutum ya gode Allah. Ko iya wannan ne. Amma abin da zai baka takaici, musamman a irin masallatanmu, sai ka ja lima ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka rasa ƴan amin ɗin mutum uku mutum bari ne. Ko eh, kowa sai ya ci magani, ma da Allah mata baki. Kowa sai ya ci magani i fuska, ka kasa gane me haka. Ba fa addini ba ne ba. Ba addini ba ne ba. Idan mutum yana fita ƙasashen da suke na Larabawa, idan liman ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, to zaka sha mamaki da mamun da liman kowa rigirgen ya ce me yake amin. In kana sauraron irin wannan tahajjud da tarawih da ake a haramai ne, zaka ji liman yana amin, mamu suna me, kowa yana ƙoƙarin ya ce amin, saboda a samu alkhairi da albarkar da take cikin wannan muwafaqar ta faɗin amin din. Ma kamar yadda majabaki ya faɗa, kowa zai ka gan shi ya ci magani, kowa yana basarwa, liman yana gairil maghdubi alaihim waladdallin. Wani lokaci sai kaga kamar shi yake cewa amin ɗinsa da kansa a zuciyarsa, kawai ɗora da karatu. To duk sanda ka tashi ka miƙe za ka yi sallah ɗin, to ka sani fa kana miƙewa to ka tsaya gaban Allah. Yanzu ko magana kake da Allah, ga ka ga Allah kana faɗi. Shi yasa in kai ruku'i, kai tasbihi, kai sujjada, kai addu'a, to a gaban zatin Rabbu kake yi, a gaban Allah mutum yake. Shi saka da Allah ya tashi, muna magana ne akan Muhammadu go dan kar a kasa gane me muke cewa. Idan muka gane, to Allah ya nema mana wato ishara ce akan dukkanin ibadanmu sai Muhammadu ya fito. Kana yin zaman tahiyya sai Muhammadu ya fito a cikin ta. To mu sani Allah Maɗaukakin sarki wannan sunan girman da yake bashi da darajar da Allah yake ba alfarmar da yake cikin sunan Muhammadu ya isa. Shi yasa jiya muka faɗa a karatunmu na jiya, muka ce lalle lalle duk wanda Allah ya bashi dama ya aure ya sa suna Muhammadu a 'ya'yansa, musamman na farko ko muka ce ya kamata ka yi wa manzon Allah kara, ɗanka na farko ya zama sunansa Muhammadu. Muka ce idan mace ce to kar ta wuce suna uku ko muka ce ko Aminatu ko Khadijatu ko Fadimatu, kar ya wuce wannan, ayi wa annabi kara. Daga nan gurin duk sunan wanda kake so ka sa, sunan baba ne, sunan kaka ne, sunan inna ce, sunan gwaggwa ce, ya gwalgwal ce, ya ganda ce, duk wanda kake so ka saka. Ko? Eh mana, to shine duk sunan da kake so saka, amma dai ka fare wa manzon Allah kara da wannan. In ka yi, to duk wanda ya biyo baya kuma wannan baka da damuwa da shi. To Allah ya ba mu albarkacin sunan. To Allah yana girmama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
قال شرح صدره لرؤية.
Yace ya buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya gan shi ne.
وشرح صدر صدر
Ka san shi ƙirji fa idan ba a buɗe ba zai iya komai ba.
Na'am.
Shi yasa ko karatu mutum zai ko jawabi ko abu sai ka ji ana Allah ya buɗe ƙirji. To a wani lokaci ka san malamai suna cewa kamar yadda manzo Allah ne yake cewa inna minal bayani la sihrun wa inna minal shi'ri la hikmatun. Jawabi da ka gan shi sihiri ne da shi. Alhaji sai ka zauna kai ta jawabi kana faɗan ƙala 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 har ka gama a kasa gane shi. Amma wani ba ƙalar Allah, ba ƙalar Annabi Muhammadu, ba ƙalar shehin kowa, kuma ya jawabi kaga mutane suna rawa suna kaɗa kai. Jawabi ya me ya yi daɗi ya shiga. To sai an nemi buɗin ƙirji. Shi yasa zaka tarar ko malami ne ko a guri zai addu'a sai ka ji ana Allah ya ƙara ma buɗin ƙirji, Allah ya ƙara hasken ƙirji, tayyib majabaki. Allah ya ƙara hasken ƙirji, saboda wai ƙirjin ya iya buɗewa ya ma iya fito da abin da yake ciki. Saboda akwai mutanen da akwai karatu a ƙirjinsu amma bakin ba zai iya fitar da shi ba, da zai iya ba. Kamar yadda su ko bayan Allah, wato sau da yawa sufaye da makusanta Allah idan karatu ya danne ƙirjinsu, in suna so su samu rahatul kalbi to shine sai su yi rubutu. Sai kaga mutum ɗaya ya rubuta littafi 70, irin ashafan nan guda 70, kuma irinsu yana da su kamar guda 30 ko 40. Sai ka ce a yaushe aka yi karatu kuma yaushe aka yi zama rubutu? Kamar su Imamu Suyuti ne, littattafan da suke da shi to iya shekarunsu a ce kawai haihuwarsu aka yi suka fara rubutu, to shekarunsu ba zai ba su dama wannan rubutun ba. Kai ka san buɗi ne da mauhiba da inaya ta Allah. To shi yasa in za a yi abu sai ka ji ana neman buɗewar ƙirji.
Shi yasa kalli Annabi Musa da girmansa da kusancinsa da kaza, yana cikin annabawa mursali ulul azmi na rusuli kalimullahi, amma da zai je gurin annabi gurin Fir'auna me ce? Rabbi shrah li sadri. Allah, in na je gaban Fir'aunan nan akwai matsala, ka dai buɗan kirjina. Shine ai rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani. Allah, kar in je gaban san dinga ina. Ba shine ko wa halil uqdatan, Allah ka warware min kullace kullace da daurace dauracen da suke lisani baki na. To ai akwai shugaban da in ka je gaban sa wallahi in ina ce ta fito. Wani muna zaune, wani mun je gurin wani muna hira, sai wani na sani wato zance a gurinsa kamar abin nan, amma da mai gidansa ya kira shi laifi ya mar ya fara faɗa. Wallahi muna zaune muna mamaki yana ingina, ba mu gano yana ingina ba sai a wannan lokaci. Kai ka san ingina ta me? Tsoro ce, firgici, tashin hankali. To Annabi Musa ma cewa eh rabbi sharah li sadri, Allah ƙirjin nan ka buɗa min shi, wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙe cikin al'amarin nan da zan je gaban sa, wa halil uqdatan min lisani, Allah kullace kullacen da suke baki na dan wani lokaci yana sarkewa harshe na, to Allah ka saka mun harshe. Ko wa halil uqdatan min lisani yafqahu me qawli, Allah kuma ka daidaita zance na ka sa ya fahimci magana ta, yafqahu qawli, ya fahimci duk abin da zan faɗa masa. Ka ji ba, saboda zance zai je magana, amma duk da haka sai da ya ce Allah waje alli waziran min ahli, Allah haɗa ni dai da wani a cikin ‘yan uwana. Ya yi shiru, to bai san wa Allah zai ba shi ba, kare je ya ɗauko masa wani ya haɗa shi da shi, kuma duk wanda ya haɗa shi da shi dole ne, dole ya tafi da shi. Sai ya sauri ya ce Allah Haruna akhi, Allah ɗan uwana zaka ba Annabi Haruna. Ka san kowa yana da irin wannan ko? Ko akwai mutumin da in zai abu zai so a ce shi ne mai a kusa da shi, dan in zai yi su yi tare, kila zai fi bashi gudunmuwar da yake so ko? Kowa yana da irin wannan, ko ba haka ba ne ba? To ko yawa malam bafa sarkin lada ne ko? To shi ne ba. Yanzu kamar ni ne ni ma, kaga majabakin zan yi ni ma, na fi so sarkin lada ne yana kusa da ni. Kuma da baki? To shi ne, to kamar haka ne. Saboda haka kowa da wanda in zai yi yana so ya zama mai, shi sai ya ce waje alli waziran min ahali, sai ya ce Haruna akhi. Dan ya sani kar Allah ya ki yadda ya ɗauko wani daga wani guri. Kai, wato wannan zai nuna wa matsayin su kansa annaba sun san waye Allah. To ayin zai zo masa da aiki. Zai ce waje alli waziran min ahli Haruna akhi. Yace Allah Haruna dan uwana, kar ya ɗauko masa wani Harunan daga ina? Daga wani guri ya kawo masa. To ai ya ɗauko masa wani Harunan daga nesa ya jawo masa wani Harunan. Sai ya ce Haruna akhi, Allah dan uwana Annabi Haruna nake nufi. Sai ya ce me? Ushdid bihi me azri, Allah zai karfafe ni a cikin isar da wannan aikin. Saboda wai kamar ka ce wai Allah yake gaya wa dalilai, ushdid bihi azri, Allah aikin nan da ka bani na in je gurin annabi gurin Fir'auna da wahala, Allah zai taimake ni in sauke nauyin nan, wannan nauyin da yake bayana da duk wahalce wahalcen da Allah zai taimake ni, ushdid bihi azri ko wa shirku me bi amri, ni tarayya da shi a ciki. Sai ya ce Allah kai nusabbihu haka kasira wa nadhkuruka kasira, Allah an mun tafi muna zikiri za mu je gurin sa. Ba shi ne wato duk kaga me yake gaya wa Allah dalili da hujjar da yasa yake so a bashi me Haruna, dan zai je gurin wa Fir'auna. To shi yasa akwai malaman da su baka gane su sai a tsoro, amma a gaban mutane ne to ba za su iya ba. Akwai mutanen da kuma a gaban jama'a in sun ma bayani sai ka zaci in an zo sura za a samu abin da ake buƙata, amma ba za a iya samu ba, dan faki da shai la yudihi, eh wanda bai da shi baya bayarwa. To muhallin shahid shine me? Sai ya ce masa Allah ina roƙonka ka buɗan ƙirjina dan in iya isar da saƙon da yake tare da kai. To Allah ka buɗa mana ƙirazanmu, Allah ka haskaka mana ƙirazanmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وشرح صدر موسى للكلام.
Kuma Allah ya buɗe ƙirjin Annabi Musa dan yayi magana da shi, shi ma dan ya iya zance da Allah. Ko? Shine dan ya iya zance da shi, shi yasa shi ma ya roƙa Allah ka buɗe ƙirjina dan in iya yin magana da kai.
نعم.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa masa ƙirji ta yadda ya samu dama ya iya yin magana da wa, ya iya yin magana da Annabi Musa. Na'am.
وقال أبو الحسن العلي بن إسماعيل الأشعري رضي الله عنه.
To, mu tashi nan ko mu ci gaba?
An samu wajen kwana.
Eh?
Ko an samu wajen kwana.
Shi ne kamar nan an samu ko?
Lokaci yayi?
Eh, lokaci ya saura minti.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To Allah ya amfana da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya biya mana bukatunmu. Da za ake gaya min Dalla Dalla TV suna sa program ɗin nan. Da za ake gaya ƙarfe 4 suke sawa zuwa 5 ko 4:30. A ina ji 4 ne dai, 4 ne ko? 4 ne zuwa ƙarfe 5 suna saka shi kullum, suna ɗaukan wannan wanda muke yi a Rediyo Kano muke, fejin Rediyo Kano ne. To su fejin Rediyo Kano, tunda shi mai Rediyo Kano shine kuma mai Dalla Dalla TV. So idan muka yi sai su ɗauka. Dan ni ɗazun da ake gaya mun ban ma san yana sabo wallahi. Allah ya saka masa da alkhairi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gidan tibin Allah ya ƙara masa albarka. Yadda alhamdulillah gidan tibin kusan kullum muna kan hanya muna ta program, alhamdulillah ko da yaushe a ciki ana tafe. To Allah ya saka musu da alheri. To a ɗazun ake gayin ana gayin sai ne waya na ce a duba mana a gani, sai aka ce gashi yanzu haka ana kallon sa kai tsaye program ɗin. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu, Allah ya mana albarka a rayuwarmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, wanda suka kansu gare mun ka gare ka Allah ya biya mana baki ɗaya. Allah wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, ɗaliban wannan makaranta Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa
واغفر لنا
ya wa madaya wasi al ƙarami ya rabbi.